Barka zuwa aiki, al'amura kwana biyu. To jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Na san kuna ganin gemunsa za ku gane shi, to amma dai ka ƙara gabatar da kanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Muhammad Sani Muhammad daga Sheka.
To idan za ku iya tunawa, watan da ya gabata, wato ranar 30 ga watan 7 na wannan shekara ta 2025, wannan magidanci, zan ce ko matashi ne, ya saki wani update na bidiyo mai zafi inda yake ikirari akan cewa akwai wani ɗan sanda da wasu constabulary guda biyu duka barayi ne. Sannan kuma ya yi zargin cewa ba ma shi ba, har 'yan sandan ma da suke Sheka mafi yawancin su barayi ne, suna ma karɓar return wato a gurin wanda suke sai da kayan maye. Wannan babban zargi ne, musamman jami'an 'yan sanda da aka tura su na ganin cewa sun tabbatar da tsaro, kare rayuka, lafiya da kuma dukiyoyin al'umma. Yau a ce akwai irin wannan babban zargi. Mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, kwamishina na 47 a wannan jiha, CP Ibrahim Adamu Bakori PhD, ya sa an gayyato wannan matashi, wanda alhamdulillah kuma ya amsa kira din, wanda kuma bayan amsa kira ya ba da umarnin gudanar da bincike na kwakwaf akan wannan lamari. Daidai lokacin da ya zo din, akwai 'yan unguwarsu na shekarun, an samu wata babban nasara. Akwai wani dan daba da 'yan sanda suka kama mai suna Barga, wanda aka samu korafe-korafe da yawa a kansa, wato na ta'addanci. A mutanen unguwa sun zo sun yi godiya ga mai girma kwamishinan 'yan sanda, sannan kuma ya ɗauka musu alƙawarin cewa wannan magana da wannan matashi na unguwa ya yi, wato za a bincika domin ɗaukar matakin da ya kamata. A bayan an gayyato shi, wannan ɗan sanda guda ɗaya da waɗanda ya ce constabulary ne guda biyu da suke aiki a wannan police station na Sheka, an nemo su an ajiye su a nan, wanda kuma aka ci gaba da gudanar da bincike a kansu. Ya gani tun da suka zo nan ba a sake su ba, kulle su aka yi, aka ci gaba da gudanar da bincike. To alhamdulillahi, zuwa wannan lokaci muka ga ya kamata mu fito mu sanar da ku me muka binciko, kuma me muke yi, kuma wani mataki za a ɗauka. A bayan an gayyato su, an gayyato shi da irin bayanan da ya yi da irin wannan zargi da ya yi akan cewa barayi ne. To na farko dai, binciken da aka gudanar ba a samu wasu hujjoji ba da wasu bayanai ba ko da wani bincike da gaskiya za a tabbatar da wannan babban zargi da yi ba, kwata-kwata ba a samu ba. A haka zalika kuma, duk da yake cewa ya yi wannan babban zargi, an zauna da mutanen unguwa, sannan kuma mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ce to don ganin cewa an samu gudunmawar da ya kamata a gurin wannan mutanen unguwa sun ba da haɗin kai, a wannan ɗan sanda da ya yi zargi a kansa an canja masa wurin aiki. Mai girma kwamishinan 'yan sanda ya sa an canja masa wurin aiki tare da sauran 'yan sanda a wannan police station guda 22. Canja wurin aiki a 'yan sanda ba wai dan wannan zargi da ya ba ne, a dama ana yi lokaci zuwa lokaci, akan aikin ɗan sanda dama akan canja mutane wurin aiki domin a ƙara zage dantse da kuma gudanar da aiki din. Sannan mutum biyu da kuma ya ce su constabulary ne, hada su barayi ne. Ɗaya a ciki constabulary ne wanda yake aiki a wannan police station. Duk bayanai da hujjojin da ya kawo da binciken farko da aka fara gudanarwa, babu wasu abu da za a riƙe na wannan zargi da ya gaskiya wannan abu da ya faɗa ma kai tsaye ce barayi ne ba mata tabbata ba. Sannan constabulary guda ɗaya da ya ce constabulary ne, bayan an fara gudanar da bincike an gane cewa ba ma constabulary ba ne, ɗan bijilanti ne na unguwa wanda yake zuwa police station in za su fita aiki ya taimaka musu. To shi ma wannan ɗan bijilanti an mai da shi ya kuma wurin aikinsa, ba shi ba Sheka zuwa wannan lokaci. Wannan constabulary shi ma an mai da su babban ofishinsu, so shi ma yanzu an ɗauke shi daga wannan guri. Abin da ya sa mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ba da wannan umarni don ganin cewa binciken kwakwaf da za a gudanar an yi adalci kuma an samu duk bayanan da ake so. Duk da yake cewa shi kansa shi ma a ɓangaren sa, lokacin da suka samu takaddama da 'yan sandan ranar da yawan bidiyon, ashe 'yan sandan sun gan shi ne suka yi kansa da yunkurin suna zargin cewa yana ɓoye da kayan wato maye ne, kamar suna zargin sama da yana safarar kayan mayen ne. To amma zuwa wannan lokaci, kamar su yadda shi ma ya zarge su da wayancan abubuwan da ba wani kyakkyawan hujja, dole bincike ne dai ake ci gaba da yi. To shi ma ba a samu wani kyakkyawan hujja da za a ce a ci gaba da bincike ko a riƙe shi makamancin haka ba. To zuwa wannan lokaci dai mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni a ci gaba da gudanar da bincike tare da ɗaukar wannan matakin na farko da aka ɗauka, wato matakin da na ce ɗan sandan an canja masa wurin aiki, ba ma shi ba da sauran 'yan sanda guda 22 da suke aiki a wannan gurin, duk an canja musu wurin aiki, an kawo wasu sabi, an yi wa wurin garan bawul domin ƙara wato tabbatar da tsaro a jihar Kano. A haka zalika kuma shi ma ɓangaren sa din za a ci gaba da gudanar da bincike, kuma alhamdulillah dole masa godiya, gaskiya ya ba da haɗin kai duk lokacin da aka nemi ya zo yana zuwa. Sannan kamar yadda na faɗa, da hujjoji da bayanai da shaidu da aka ce gabatar fa da wannan babban zargi da ya yi, to gaskiya dai babban abu ne, akwai matsala a ciki tunda ba a samu komai zuwa wannan lokaci ba. Amma don a tabbatar da cewa an yi adalci, Yanzu 'yan sandan da suke bincike za su samu damar zuwa wurin nan, wanda ba wani suka sani ɗan sanda da yake gurin ko ake zargi ko kuma akwai bincike a kansa ba. Shi ma ya ba da gudunmawar da ya kamata, kuma na san shi ma zai ɗan yi jawabi a taƙaice. Tun da ka fara zuwa nan da riƙe 'yan sandan nan, ko in ce ɗan sanda da aka yi da constabulary ɗaya da ɗan vigilante ɗaya, ya ka gani? Ya kamata ka yi bayani, ya ka ga kwamishinan 'yan sanda ya karɓe ka, ya ka gamsu da binciken da ake, kuma me ka gani, kuma wani haɗin kai da zaka bayar domin ganin cewa an taimaka domin kammala wannan bincike da ake?
Ai wannan shi ya tabbatar min da cewar CP Ibrahim Adamu Bakori mutum ne mutumin kirki, mutum ne na gari wanda yake son a samu tsaro. A cewar aikin da ake yi a headquarter shi yake so kowace division ta yi. Wallahi da a ce division suna yin aikin da headquarter suke yi, ba wani ɓata gari da zai buya a wani loko. Kuma wannan binciken, na gamsu da binciken da ake yi na yanzu, na gamsu da waɗanda suke yin binciken, kuma na tabbatar da cewar za a binciko gaskiya akan kowa take, ko a kaina ne a hukunta ni.
Akwai, alhamdulillah, akwai bayanan da kai an mun ilmantar da kai, musamman kai tsaye da ka fara kiran mutane barayi da suna karɓar ton.
Inda cewa yawwa, zargi ne, zargi ne, yawwa, zargi ne, ba wai tabbaci ba ne, zargi ne. Kamar yadda suka ce sun zarge ni na ɗauke da ƙwaya, an bincika ba a same ni da ita ba, kuma an bincika wanda alaka da safararsu da suka ce ina yi.
Ana bincika dai, ana bincika.
Bincike ne ake yi, kuma na ba da dama a ci gaba da bincike, ko ni aka samu da laifi wallahi a hukunta ni, saboda ban taɓa goyon bayan mai laifi ba, kuma ban taɓa zuwa na karɓo wani mai laifi ba. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, al'ummar duniya ku sani, yan sandan da suke headquarter ba wani iri ɗaya ba ne da na division, wallahi da bambanci, wallahi da bambanci, ni na gani, ni na gani.
To al'umma, muna godiya da haɗin kai da ake ba mu, kuma kamar yadda kuka ji, mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya ce mu ƙara tabbatar muku da cewa ba 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin shi kwamishinan 'yan sanda za ta ci gaba da zage dantse don ganin cewa an tsaftace aikin ɗan sanda gaba ɗaya. Sannan kuma jan hankali ga Muhammad Sani da sauran al'umma, muna so kuna samu ba mu sahihan bayanai wanda za su taimaka mana tsaftace aikin tsaro, a taimaki tsaro. Irin wannan zargin da baka tabbatar da shi wanda baka da hujjojin da zaka gabatar, to da Allah a kiyaye. Shi ya ɗauki ilimi, tabbas ya ji abubuwan da muka sanar da shi, ya ɗauki ilimi, ya ɗauki darasi. Duk abin da zaka zo ka ce wane fa wane kaza ne ko kaza ne, ka tabbatar kana da hujjar da zaka iya gabatarwa, sannan kuma kana da shaidu da bayanan da za su taimaka. Amma in ka je kawai ka bigi da object, ka je kana so kai trending, to a ƙarshe sai a samu matsala. Alhamdulillah, mun ji daɗi yadda ya ba mu gudunmawa da kuma yadda ya ba mu lokacin sai ya taimaka ake ci gaba da gudanar da bincike din. Sannan ya ce ai ya kamata ƙarin bayani, ka ce
Wallahi yau wala ma gaya musu, wallahi jama'a sun ganni guduwa su. Wallahi duk mai laifi yanzu in ya ganni guduwa yake.
to wayya bayanin ka ba labarin abokananka da suka ga.
A to eh, a to ai su ma sun daina kira na a waya. Wallahi in banda kai yanzu bai fi mutum huɗu ne suke kira na ba, bai fi mutum huɗu ba kowa to yawa sai kowa.
To bayanin da ya mu akwai abokanan safa da ya ga an ce za a faɗa da bincike, kar bincike ya biyo ta kansu. Sai akwai abokanan yanzu mun tantance bar abokai na kirkin, ya ce sun ci gaba da zuwa, wanda akwai zargi a kansu da suka ji an ce fa za a faɗa da bincike a kansa, to da kansa ya ce mun sun da zuwa. To a mun yi ne wannan da mun sanar da ku yadda ake ciki, kuma alhamdulillah muna godiya da haɗin kai da ake ba mu a kowane lokaci.
Wallahi
A madadin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori PhD, wanda al'ummar wannan jihar suka yi lakabi da ba sani ba sabo, muna godiya, kuma insha Allah ba za mu ba ku kunya ba, za mu ci gaba da aiki tukuru domin kare rayuka, lafiya da kuma dukiyar al'umma.
ina ba hukumar 'yan sanda tabbaci zan ba da haɗin kai 100% kamar yadda.
Jama'a, salamu alaikum.